Ukraine ta kashe mutane biyu a wani hari da ta kai wa Rasha ta sama. Burtaniya ta ba da dala miliyan 27 don taimakawa wajen daƙile cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ba da shawarar sanya Ukraine a matsayin ƙwarya-ƙwaryar mamba na ƙungiyar Tarayyar Turai. Wani hari da Ukraine ta kai da jirage maras matuƙa ya kashe mutane biyu tare da jikata wasu da dama a yankin Samara na yammacin Rasha, kamar yadda gwamnan yankin ya rubuta a shafinsa na Telegram. Sai dai Kiev ta yi ikirarin cewa ta kai wannan harin ne a kan wato matatar man fetur ta Syzran, inda rundunar sojojinta ta bayyana cewa gobara ta tashi a matatar bayan kai wannan harin. Dama dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙudiri aniyar kai wa Rasha hare-haren dogon zango kan kayayyakin more rayuwa da kadarorinta a matsayin ramuwar gayya ga har-haren da Rasha ke kai mata a kowace rana tsawon shekaru 4 kenan da suka gabata. A halin yanzu dai ƙoƙarin diplomasiya na kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine ya tsaya cak. Burtaniya ta sanar da sabon tallafin kuɗi har fam miliyan 20, kimanin dalar Amurka miliyan 27, don taimakawa wajen daƙile barkewar cutar Ebola a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. London ta ɗauki wannan matakin ne yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa cutar za ta ci gaba da yaɗuwa. Ya zuwa yanzu dai DR Congo da Uganda su ne suka kasance a sahun gaba na jin raɗaɗin Ebola, inda mutane sama da 600 suka kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane 139 da ke da alaƙa da cutar Ebola. Ita kuwa wato Hukumar Kula da Lafiya ta Birtaniya ta fara tantance hanyoyin da matafiya ke amfani da su a zuwa yankunan da abin ya shafa, kuma ta tabbatar da shirin sa ido kan lafiyar 'yan ƙasarta da ke balaguro zuwa yankunan da ke fama da Ebola. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ba da shawarar sanya Ukraine a matsayin mamba da ba na dindindin ba ƙungiyar Tarayyar Turai, da nufin janta a jika kafin kammala tsarin shigo da ita a matsayin cikakkiyar mamba a EU. A cikin wata wasiƙa da aikawa shugabar hukumar zartaswa ta EU Ursula von der Leyen da kuma shugaban majalisar EU Antonio Costa, Merz ya nemi a amincewa manyan jami'an Ukraine da su riƙa halartar taron koli na ƙungiyar Tarayyar Turai har ma dai da tarurrukan ministoci, amma ba tare da samun 'yancin kaɗa ƙuri'a ba. Ukraine tana son shiga cikin ƙungiyar Tarayyar Turai a matsayin wani mataki na neman ƙarfafa tsaronta da wadata arzikinta sakamakon har-hare da take fuskanta daga Rasha, ganin cewa har yanzu Amurka tana adawa da duk wani mataki na shigar da Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya ce a shirye yake ya yi magana da shugaban Amurka Donald Trump kamar yadda ya buƙata kan rikicin ƙasarsa da China. Idan dai wannan tattaunawar ta gudana, za ta zama ta farko tsakanin shugaban Taiwan mai ci da kuma na Amurka tun lokacin da Washington ta sauya dangantakar diplomasiya da hukumomin Taipei a 1979. Trump ya shaida wa manema labarai cewa zai yi magana da Lai a daidai lokacin da fadar mulki ta White House ke duba yiwuwar sayar da ƙarin makamai ga Taiwan. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta fitar, shugaba Lai ya ce gwamnatin sa ta ƙudiri aniyar kiyaye zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin tekun Taiwan, kuma ya jaddada cewa China ce ke barazana ga zaman lafiya a yankin. Sai dai kalaman sun haifar da damuwa game da yiwuwar sake barkewar rikici tsakanin Amurka da China, wacce ke ɗaukar Taiwan a matsayin wani ɓangare na yankinta, kuma ta yi barazanar amfani da ƙarfi don dawo da ita ƙarƙashin ikonta. Hafsan hafsoshin sojojin Pakistan Asim Munir na kan hanyarsa ta zuwa Tehran a daidai lokacin da Iran take sake duba shawarar da Amurka ta gabatar na kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. A cewar kamfanin dillancin labaran na Isna mallakin Iran, ziyarar Munir ya kasance wani rukuni na ci gaba da tattaunawa da hukumomin Tehran ba tare da yin ƙarin haske ba. Ziyarar dai ta biyo bayan wacce ministan harkokin cikin gida na Pakistan, Mohsin Naqvi, ya kai a ranar Laraba a Iran, inda ya gana da shugaba wato Mas'ud Pezeshkian da ministan harkokin waje Abbas Araghchi. Pakistan, wacce ke iyaka da Iran ta gabas, ta ɗauki matsayin mai shiga tsakani a rikicin da ke tsakanin Tehran da Washington don kawo ƙarshen yaƙin da ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairu bayan da Amurka da Isra'ila suka kai hare-hare ta sama akan Iran. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Awal Balarabe wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau ba a cewar gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da shirin sayar da shinkafa 'yar gida da rahusa saboda sallar laya da ke tafe domin amfanin jama'a. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kunsa, amma da farko za mu ɗauko shirin ne daga Amurka. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ba da sanarwar tuhumar tsohon shugaban ƙasar Cuba Raul Castro dangane da mutuwar wasu mutane guda huɗu Amurkawa shekaru 30 da suka gabata. Abin da wasu ke ganin wani mataki ne na farko na rusa gwamnatin kwamnisanci ta Cuba bayan ta Venezuela. Wakilinmu na Amurka Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da wannan rahoton.
Castro and several others with conspiracy to kill U.S. nationals.
Muna ba da sanarwar tuhumar Raul Castro a lafazin mai riƙon mukamin babban mai shari'ar Amurka Todd Blanche lokacin da yake ba da wannan sanarwa jiya marice a birnin Miami, jihar Florida. Mai shari'a Blanche ya ce ana tuhumar Raul Castro da wasu tsoffin sojojin ƙasar Cuba da laifuka kamar haka: haɗa baki su kashe Amurkawa, lalata jiragen sama da kuma kashe mutane huɗu.
My message today is clear. The United States and President Trump
Sakona a bayyane yake, Amurka da shugaba Trump ba za su taɓa mantawa da 'yan ƙasarsu ba.
Forget its citizens.
Idan muka yi waiwaye, sunan Raul Castro mai shekaru kusan 95 yanzu ya fito cikin kundin wannan tuhuma ce saboda a fadar ma'aikatar shari'a ta Amurka shine ya ba da umarnin a harbo wasu jiragen farar hula na Amurka guda biyu a cikin shekarar 1996 lokacin yana ministan tsaron Cuba. Babban lauyan gwamnati Blanche ya kara cewar an kakkaɓo jiragen ne daidai lokacin da wakilan ƙungiyar adawa da gwamnatin Cuba mazauna Amurka suke shawagi a yankin ruwan tsibirin Cuba kusa da jihar Florida domin ceto da kuma ba da agajin gaggawa ga 'yan hijira masu komajin ficewa daga Cuba ta kwale-kwale domin shigowa nan Amurka. Da manema labarai suka tambayi babban lauyan na Amurka Todd Blanche ina aka dosa bayan tuhumar Raul Castro, musamman idan aka tuna yadda gwamnatin Trump ta yi amfani da ƙarfin soji ta cafko tsohon shugaban Venezuela Nicolas Maduro ta kawo shi birnin New York ana yi masa shari'a. Blanche ce an ba da sammacin kamo Castro.
We expect that he will show up here by his own will or by
Muna kyautata zai kawo kansa na Amurka ko kuma a yi hakan ta wata hanyar.
another way.
Dattijo Jose Bazulto shine direban jirgi na uku da ba harbo ba a lokacin. Ya Mr. Bazulto yake ji game da wannan sanarwa da gwamnatin Trump ta ba da, wadda ta yi kacibis da ranar tunawa da samun 'yancin kan Cuba?
About 30 years. It's justice.
Cikin murmushi Mr. Bazulto ya ce bayan kusan shekaru 30 da ƙarshe za a yi shari'a.
At the end of the tunnel.
Za a iya kallon wannan tuhuma da ake yi wa Raul Castro, jigo mai gagarumin tasiri a Cuba, a matsayin wani takin na ƙarin matsin lamba a kan gwamnatin Cuba na sallalai ta aiwatar da sauye-sauye, ƙasar da dama tuni take ɗanɗana kuɗa daga takunkumin hana ta albarkatun mai da na karya tattalin arziki da gwamnatin Donald Trump ta kakaba mata, duk dai a komajin da ake wajen ganin cewa Cuba ta yi adabo da aƙidar kwaminisanci ta rungume demokradiyya ga dangadan. Da yake mai da martani, shugaban Cubar Miguel Diaz Canel ya yi Allah wadai da waɗannan tume-tume, yana mai bayyana Raul Castro a zaman jarumi ɗan kishin ƙasa kuma mayakin sunkuru. Shugaban Canel ya ce matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka yana sake fayyace fankamarta da takaicin da take ji ga jajircewar da jin halin Cuba yake yi da kuma sanin ya kamatar jagororin ƙasar. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To a Najeriya, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da ke mulki Farfesa Nentawe Yilwatda ya ce jam'iyyarsa ta gudanar da batun tankaɗe da rere na zaɓen fidda gwani da ba a taɓa ganin irinsa ba cikin takara mai zafi da haske da adalci. To sai dai kusan a ko'ina a Najeriya an yi tayin ƙorafi game da babakiran da gwamnatin ta yi a cikin harkokin zaɓen na fidda gwani na APC. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoto.
Wasu dai sun miƙa wuya a cikin neman kaucewa tsautsayi, wasu kuma sun yi barazanar fito ana fito amma ba su sha ba. Duka a gwagwarmaya ta neman dama ta takara a cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya ce abin da ya faru cikin gidan APC na zaman takara mai zafi, amma ba ɗauki a ɗaura da wasu cikin gidan jam'iyyar ke kirari ba. Yilwatdan da ke mai da martaninsa na farko tun bayan fara zaɓukan fidda gwanayen ya ce farin jinin APC ne ya kai tururuwa cikin gidan jam'iyyar da nufin cin gurbi na ƙalilan cikin buƙata da yawa.
You can see how competitive Our party have turned out to
Za ku ga yadda takara ta yi zafi a cikin jam'iyyarmu. Batu na buƙata ne da ƙarancin kaya na sayarwa. Akwai mukamai na kalilan, sannan kuma akwai dubban da suka fito domin nuna buƙatar su a ko'ina cikin tarayyar Najeriya. Wannan na nuna yadda APC ta samu karɓuwa a kowane sashe na ƙasa, da yadda 'yan Najeriya suka karɓe ta, da yadda kowane ɓangare cikin ƙasar ke son ya zama ɗan jam'iyyar. Kuma duk mai son zama shugaba a tarayyar Najeriya to yana kallon APC a matsayin zaɓinsa na farko. Ina so in gode wa 'yan Najeriya saboda goyon baya da karɓar jam'iyyar. Ina kuma son gode magoya bayan mu saboda da suka nuna a yayin zaɓukan. Kusan ba wata matsala, an kuma yi cikin ingantaccen tsari. Ga ƙorafi na kalilan. Al'ada ce mutane su ƙorafi a lokacin na zaɓuka, amma dai zaɓen na da kyau ƙwarai.
In election processes, but it's near perfect.
To sai dai kuma a yadda shugaban ke ta karatun kadangaren da ya faɗo daga bishiya can cikin gidan jam'iyyar da alamu harin zuciyoyi na tafasa sakamakon tsarin da ya toshe kafofi na dama. Kuma kalaman da shugaban na iya ƙara tunzura lamura da ƙida ma raba gari cikin gidan na tsintsiya. Abubakar Mai Kuɗi da jigon jam'iyyar ne a Zamfara da kuma ke faɗin farfesan ilimi ne, amma kuma kalaman Yilwatda na kama da sabon yankan na rake cikin gidan na siyasa.
Shi shugaban jam'iyya na ƙasa, duk abin da ya faɗa ban ga laihinsa ba irin wannan tsari, saboda mu mun san cewa matsafin yaran kare ke ne a harkar nan, kawai ya samu kansa ne a shugabanci. To da haka da abin da ya faɗa ba abin mamaki ba ne. Duk lokacin da aka samu kai irin wannan tsari na zaɓen fidda gwani, jam'iyya da yau da take da gwamna 31 a Najeriya, dole a samu irin wannan rigingimu. Bai kamata ya hito ya faɗi wannan magana ba cewa wai babu wata matsala. Ya kamata ya fashe da kuka kuma ya yi nadama akan abubuwan da yake faruwa akan zaɓen fidda gwani, saboda a ɗauki matakin lallaɓar mutane da kuma ba su haƙuri akan waɗanda ake gani an ɓatawa.
Duk da cewa dai fadar gwamnatin ƙasar ta kafa wani kwamitin lallashi cikin gidan na tsintsiya, daga dukkanin alamu tana da jan aikin shawo kan ɗaruruwa na masu neman mulkin. Babbar damuwar APC da ta cika kwari cikin burin mulkin da na zama martanin sababbi na shigar da mafi yawan suke lashe launiya asara cikin gidan jam'iyyar yanzu haka. Duk da cewa dai dokar zaɓe ta hana sauyin sheƙa, zuciyar mai tsumma da ke cikin gidan APC dai na iya shafar ƙarfi na tsintsiyar a nan gaba, a tunanin Farfesa Hussein Tukur Hassan da ke bin diddigi cikin siyasa ta ƙasar.
Mutane gudun takara suke, sun fi so su je wajen da shugabannin jam'iyya za su ɗora su akan talakawa, ko ana so ko ba a so. Kuma shi yake jawo rudani, za a yi wa jam'iyya zagon ƙasa, ta hakan zai zama jam'iyya ta kasara.
Da yawa cikin gidan jam'iyyu na adawa a ƙasar da na fatan faɗin cikin gidan APC na iya kawo zuwa babbar riba ƙoƙarin samun sa'a ta zaɓukan da ke gaba. Bayan hayaniyar da ta kaure a zaurukan fidda gwanayen da jam'iyyar na kallon shirin cikin makabarta a ɓangaren mafi yawa na kayan 'ya'yan nata a yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ta waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba kaɗan za mu sake koma Najeriya, amma kafin nan ga wannan. A Najeriya, hukumar yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta yi babban kamu na sinadarin methamphetamine da kuɗin sai kai naira biliyan 480, tare da kama wasu 'yan ƙasar Mexico guda uku da 'yan Najeriya shida. Hakan ya sa ana mayar da martani a ƙasar, kuma wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jami'an sashi na musamman na hukumar yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ne suka baza komasu da ta yi wannan babban kamu, inda a cikin gandun dajin da ke jihar Ogun suka samu cafko mutanen da ke da masana'anta ta sarrafa wannan sinadari mai hatsarin gaske da ke lalata kwakwalwar bani adama na methamphetamine. Mutanen da aka kama sun hada da 'yan asalin ƙasar Mexico su uku da 'yan Najeriya su shidda, inda sinadaran da aka samu za su kai naira biliyan 480, wanda shine kamun da aka yi mafi girma a 'yan shekarun nan. Brigadier General Buba Marwa shine shugaban hukumar ta NDLEA, ya bayyana wannan a matsayin gagaruman nasara.
Today, I am proud to announce.
Ya ce a yau ina farin cikin sanar da cewa hukumar NDLEA ta samu nasarar fasa wata hanyar aikata miyagun laifuffuka ta ƙasa da ƙasa. Bayan kwashe watanni muna bin bayanan sirri, sashi na musamman na hukumar mu Da ake sarrafa wannan sinadari da ke a jihar Ogun, wanda wasu 'yan Najeriya da abokansu na ƙasar Mexico ke gudanar da ita.
And their Mexican counterparts.
Bayanai daga ƙwararru sun nuna cewa wannan sinadarin da akan kira shi da suna ƙanƙara yana da hatsarin gaske domin ya fi tabar wiwi barna a jikin bani Adama. Malam Faisal Sunusi Ibrahim darakta ne a ƙungiyar raba al'umma da amfani da miyagun ƙwayoyi da ya yi man ƙarin haske.
To gaskiya kaman da aka yi na miyagun ƙwayoyi a shine ma mafi girma a tarihi gaba ɗaya na duniya. So muna jinjina wa hukumar harkar miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, sun yi aikin da ya kamata kuma muna jinjina musu sosai sosai. Na farko, iyakokinmu na da rauni. Ya kamata saboda kaga borders ɗin nan ba a cika kula da abubuwan da ke shiga da kuma irin mutanen da ke shiga. Mutane guda uku da aka kama a wannan daga Mexico suka shigo, kuma duk mutum dai da ya san abin da yake yi mun dai san cewa Mexico ɗin nan wuri ne wadda aka fi sanin su da irin wa'annan harkokin.
Duk da cewa Najeriya ba ta nomawa ko samar da mafi yawan irin waɗannan miyagun ƙwayoyi in ka cire tabar wiwi, amma ta zama wata tasha da ake shigowa da ƙwayoyin a fice da su, inda a yanzu aka gano inda ake sarrafa wannan sinadari. Ɗalibai maza da mata dai na cikin waɗanda ke fuskantar hatsari. Hajiya Nazifa Idris Salanke ita ce shugabar ƙungiyar kyautata halayyar yaran a Najeriya waɗanda suke shiga irin wannan matsala.
'Ya'yan jama'a da dama an kai su gidan gyara hali saboda a duba kwakwalensu a gani menene matsala. Babu wata matsala da ta wuce shan ƙwayoyi. Ko ba a faɗa wa kowa ba, kowa san cewa ta'ammali da ƙwayoyi ba ƙaramin mummunar abu ba ce wadda take gurɓata al'umma. Muna kira ga babban murya gurin kama masu safaran wannan miyagun ƙwayoyin.
Duk da yaƙi da ake yi da kama masu wannan laifi, har yanzu baya tsorata masu shiga harkar. Nasarorin da Najeriya ke samu a yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi 'yan shekarun nan ya ƙara martabar ƙasar daga wacce a baya da ake ganin tana barin suna sulalewa zuwa yanzu da take daƙile masu wannan mummunan hali. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Gwamnatin Nijar ta sake kaddamar da zagaye na biyu na sayar da shinkafa 'yar gida cikin farashi mai sauƙi gabanin sallar layya, bayan wanda ta yi a lokacin ƙaramar sallah. Gwamnatin ta so mu kaddamar da wannan shiri ne tare da haɗin gwiwar manomar shinkafar. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan zagaye na biyu na sayar da shinkafa 'yan Nijar cikin farashi mai sauƙi na gudana ne a zauren wasannin motsa jiki na Académie des Arts Martiaux, inda nan ne aka jibge shinkafa iri-iri 'yar Nijar har kimanin bahu 15,000, inda ake saidawa a farashi daban-daban. Muhammadu Muntaka wajensa ne ake fara zuwa a yi rijista, sannan a karɓi tikiti a je can babban zauren da shinkafa take.
Mutum ya biya a bashi reshi, sannan ya shiga ta nan a bashi shinkafa, sannan ya huta ta nan. Don wajen shiga nan akwai masu dibawa in resi na ƙwarai ne, sannan ya shiga a bashi shinkafa ya huto ta nan.
Me yasa ake irin wannan tsari?
Dan ka a samu matsala. Tunda in aka ce masu ba da resi su ne suna saidawa, abun yana shiga cikin juna. Akwai wanda ana ce ma L1, shi jika 10.5 ne. Akwai L2 jika 9.5, sannan akwai L3 jika 8, akwai L4 jika 8 shi kuma, sannan akwai sak kilo 10 jika 350.
Shugaban kula da wannan aiki na sayar da shinkafa cikin farashi mai sauƙi, wanda kuma mashawarci ne na babban daraktan ma'aikatar kula da gandari ta ƙasa ta Onaha, Malam Isaka Ɗan Narba, ya ce ganin irin nasarar da aka samu da kuma daɗaɗa ran jama'a a wancan tsari na farko shine yasa aka sake tunanin dawo da wannan mataki na biyu, wanda ya ce tsari ya fito kai tsaye daga shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soja.
Mai nomawa a saye gare shi shi koma gona, shi kuma mai saye ya zo ya saye da rahusa a lokacin da abinci yake wahala. Sannan kuma bisa kasuwa ya zan an ɗan rage wahalan samun abincin. Ka san akwai wannan gidauniya da shugaban ƙasa ya ce 'yan ƙasa su yi ƙoƙari kowa ya ba da dala 2 kinshi ko dala 20 kinshi. Wannan dala 20 shi ne ake amfani da shi da wannan kamfani na Onaha masu noma su ne suka haɗa gwiwa suke taimakon jama'a. Duk wani mai ɗan ƙaramin ƙarfi an kawo shinkafan nan mai tsada kusa gare shi kuma an rage mata kuɗi.
To koya su masu saye suka ji da wannan tsari karo na biyu a daidai wannan lokaci? Malam Muhammadu na haɗu da shi ne ya sayi tashi shinkafar.
Haka nan ne, tunda na zo na ba da kuɗi, An bani reçu, ga kuma shinkawa na ɗauka, kuma ga shi na Allah ya sa albarka.